Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar, kamar yadda muke yin bidiyo, mu kawo muku a wasu ɗabi'u da ya kamata a ce mun kiyaye, wasu abubuwa da ya kamata a ce mun san su, mun sa su a ƙwaƙwalwarmu, wanda wannan za su taimaka mana wajen inganta lafiyarmu da ta waɗanda muke tare da su, kai har da ma ta iyalanmu. To kun ga tunda haka ne ya kamata a ce mun kiyaye, kuma mu mun kawo muku shi wannan kyauta, ya zama na duk wanda ya karanta, duk wanda ya kalla ya ji daɗi, kawai ya mana addu'a da fatan alkhairi. In dai mutum ya mana wannan, mu ya gama mana komai. To shine kamar yadda mun yi magana akan lokutan da ba a so ma'aurata su sadu da junansu, to akwai wannan ma, ma'ana farkon dare bayan mutum ya cika cikin shi da abinci. Farkon dare, abin da ake magana da farkon dare, nufi da farkon dare shine kamar irin bayan magariba ko immediately bayan isha, dare ya ɗan fara yi. Farkon dare bayan magariba duhu ya fara shigowa zuwa bayan isha dare ya fara yi kenan. To farkon dare ba a so immediately, ba a so mutum ya sadu da matar shi a wannan lokacin ba ne, amma da ya cika cikin shi, yana cika cikin shi da abinci kawai sai ya aikata wannan. To lallai ba a so. Idan mutum ya ɗabi'an shi ne aikata wannan, ma'ana ba wai yayi sau ɗaya ba, idan mutum ɗabi'an shi ne yau zai yi ko nan da kwana 2 ko kwana 1 ko kwana 4, haka ya zame mar jiki ma har ya zama ya zo ma a jere kawai da ya ci abinci zai, in dai wannan ɗabi'ar ce, to yana iya haifar yaro. Yatsu, mun san yadda yatsu suke ko ƙafa, mun san babban yatsa ya fi girma. To idan mutum ɗabi'a shi ce aikata wannan, zai zama na babban yatsan nashi da ya fi girma sai ya zama na ya ƙara girma sosai na ƙafa, amma sai ya zama na ya ƙara girma sosai, ya girma sosai. To tunda kun ga kuma wannan abu ne wanda ba a so, za a iya cewa yana rage wa mutum kyau ko wasu makamancin haka. To tunda haka ne ana so mutum ya kare kanshi, to sai ya kiyaye wannan. Shi uba ne kenan zai kiyaye kanshi, ba wai da ya cika cikin shi da abinci farkon dare kuma ya kusanci mace ba. Na kawo mana meye farkon dare kuma meye cika ciki da abinci, tunda an san ana so abinci idan an ci abinci a ɗan ba da tazara, ko kwanciya ne ko bacci ne ma mutum kun ga daɗi zai ji ya kwanta, sai yana cika cikin shi da abinci kawai ya kwanta, ba a so, jikin shi zai iya samun matsala, bare kuma ya kwanta da matar shi, ya sadu da matar shi a wannan lokacin, lallai ba a so, mutum yana iya kamuwa da wannan matsala ɗin, yaron shi ya zama ya samu wannan ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.